Lalle Ubangiji ta'ala zai kunyata kafirai, zai kaskantar da su. Sai aya ta gaba ta ce mai:
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce ba'athan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Aba Bakrin wa amarahu an yunadiya bi ha'ula'il kalimat. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura sayyidina Abubakar ya zama shine amirul hajji a wata shekara, kuma idan ya je yayi kira da babban murya a tsakankanin mutane da waɗannan kalmomi, kowa ya ji, da mummuni da wanda ba mummuni ba. Kar ku manta, a wannan lokacin musulmai sukan je su yi dawafi, ga su ga kafirai, musulmai na tauhidi, kafirai suna shirka a cakuɗe. Sai aka aika da sayyidina Abubakar dan ya je ya shelanta waɗannan kalmomi guda huɗu. Summa atba'ahu Aliyan, bayan ya riga ya yi gaba sai kuma ya bi shi da Aliyu bin Abi Talib. Fa baina Abu Bakarin fi ba'd at-tariq, yayin da sayyidina Abubakar ke wani sashi na hanya kafin ya karasa Makka, idh sami'a rugha'a naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-qaswa, sai ya ji ƙara ko kukan taguwar Annabi da ake kira da suna al-qaswa. Tunda ya san taguwar Annabi ce da yake yawan hawanta, ta matar raƙumi da yake yawan hawa, da ya ji kukan zai iya ganewa. Sai ya ji ƙara ko ƙogin wannan taguwa din. Me ya faru? Fa kharaja Abubakar fazi'an, sai sayyidina Abubakar ya fito daga inda yake zaune a firgice, a tsorace. Fa dhanna annahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi tsammanin Annabi ya biyo shi ne da kansa. Idan Annabi ya tura ka kuma kafin ka je wurin aiken kuma ya taho da kansa, wannan yana nuna me? Rashin yadda da aiken kenan. Shine abin da ya razanar da Abubakar, tunda ya ji karan taguwar ya ɗauka Annabi ne ya taho da kansa. Fa idza huwa Aliyu, sai ya ga Aliyu bin Abi Talib ne akan taguwar da Annabi ke hawa. To wannan na nuna kuma falalar Ali bin Abi Talib, ya samu dama ya hau abin hawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai ko gwamnan garin nan ya turo mota a ɗauke ka, ya ce ka zauna a daidai wurin zaman sa, ya zaka ji? Sai kanka ya danyi. Amma taguwar Annabi kuma, wace motar gwamna, wani dokin sarki, wani jirgi na shugaban kasa ya kai matsayin taguwar Annabi? Babu wannan. Ma'ana Aliyu ya samu falala dan ya zauna inda Annabi ke zama. Wannan na nuna falalar Aliyu bin Abi Talib, Allah shi kare da a gare shi. Fadafa'a ilaihi kitaba Rasulillah, yana zuwa sai ya mika masa takarda daga wajen Annabi cewa karɓi. Ina fatan kun fahimta. Wa amara Aliyan an yunadi bi haula'il kalimat, wato takaddar abin da ta kunsa, kai Abubakar, aikin da aka yi maka ba a fasa ba, amma an turo Aliyu, ku tafi tare dan ku yi wannan aikin tare da juna, ku faɗi waɗannan kalmomi idan kun je Makka kowa ya ji. Fantalaka fa hajja, sai suka tafi suka yi aikin haji. Fa qama Aliyun ayyamat tashrik, Ali bin Abi Talib ya tashi tsaye a kwanakin da ake kira ayyamut tashrik. Waɗanne ne ayyamut tashrik? Su ne 11 da 12 da 13 ga wata, su ne ayyamut tashrik, su ne kuma al-ayyamul ma'dudat. Wa zkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa, wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tusharun. To kawo kwanaki ne wanda kowa yana Mina, ba wanda yake da ragowar wani abu da zai a Makka in ba wanda ya jinkirin tawaful ifada ba. Kaga saƙon zai fi isa a wannan kwanaki. Ali bin Abi Talib ya tashi a waɗannan kwanaki, fanada, yayi kira da babban murya, ya ce zimmatullahi wa rasulihi bari'atun min kulli mushrik. Alƙawalin Allah da alƙawalin manzan Allah ya yanke daga kowane mushriki. Duk wani wanda da ya yi alƙawali tsakanin shi da manzan Allah na tsagaita wutar yaƙi, daga yau an riga an yanke wannan. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, kuna da dama ku yi tafiya a ban ƙasa, ku kai ku komo har tsawon wata 4, amma daga wannan wata 4 sun wuce fito, ku sani daga yau la yahujjanna ba'da al'ami mushrik. Daga wannan shekarar ba wani mushriki da zai sake zuwa aikin hajji sai mai tauhidi, sai wanda zai ce labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak.
Bayan ko da mushrikan Makka sukan ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Wai baka da abokin tarayya sai wani abokin tarayyar da dama naka ne, kai kake mallakarsa da abin da ya mallaka, to shi ma abokin kaga wannan shirka kenan. Daga wannan aka ce a'a, daga wannan shekarar ba wanda zai sake yin wannan labbaika din irin ta shirka, sai ta tauhidi tsantsa. Wala yatufanna bil baiti uryanun, kada wanda ya sake zuwa yayi dawafi a ɗakin Allah tsirara, kowa sai da tufafi a jikinsa. Da ko suna zuwa su yi dawafi tsirara, wai hujjar su ita ce bai kamata ba ka zagaye ɗakin Allah da tufafin da ka sabawa Allah da su. Ka ji dan Allah yadda shaidan ya ƙawata musu kenan. Wai tufafin da kai sabo da su, to kuma sai ka zo ka zagaye ɗakin Allah da su, bai halatta ba. Wannan fa mutanen Makka suka kirkiro wannan. Duk wani balarabe da ya zo daga wajen Makka sai a ce masa ai tufafin ka kai sabo da su, bai halatta kai dawafi ba, sai dai ka biya kuɗin haya su baka tufafi na haya nasu wanda zaka yi dawafi da su. In ko baka da kuɗin da zaka ɗauki haya na tufafin yan Maka, to sai ka cire tufafin ka yi dawafi tsirara. Ka ji dan Allah ƙawata wa shaidan kenan. To Ali bin Abi Talib ya ce sako na biyu kenan, kar wanda ya sake kewaye ɗakin Allah yana tsirara. Wala yadkhul aljannata illa mu'min, ba fa wanda zai shiga aljanna sai mummuni tsantsa. Haka manzon Allah ya aiko mun faɗa. Wa kana Aliyun yunadi, Aliyu yana kira da babban murya yana faɗin waɗannan kalmomi. Fa idza ayiya, idan ya gaji, qama Abubakarin fanada biha, sai Abubakar ya tashi yayi. Idan Abubakar ya gaji, sai Aliyu ya tashi yayi. Idan wannan ya gaji, haka suke bayayya da juna. Wato dai dan a isarwa da mutane saƙon da ake nufi su ji. Ubangiji ya ce wa adhanun minallahi wa rasulihi.